Ya za ka ji idan ɗanka yana hannun 'yan ta'adda?
Ya za ki ji idan ɗanki yana hannun 'yan ta'adda?
Shin akwai bambanci tsakanin ɗan talaka da 'ya'yan waɗanda suke riƙe da madafun iko?
Ni dai ina jin ƙaiƙayi a raina kamar akwai bambanci.
Ni dai a wajena akwai bambanci.
Kullum kuna shan shayi tare da iyalanku a cikin annashuwa.
Kun manta wani yana can yana shan koko amma 'ya'yansa ba sa tare da shi.
Ni a nawa tunani kowane ɗa darajarsu ɗaya ne a gurin mahaifinsa.
Dukkansu darajarsu ɗaya a wajen iyayensu.
Amma kun nuna ma naku ƙauna har kuka kai shi ƙasar waje domin ɗaukar ilimi.
Shi kuma ɗan mai shan koko yana tungarsu a wurin yake ɗaukar ilimi.
Shin kun manta yana da haƙƙi kamar 'ya'yanku?
Oh, ɗan adam akwai mantuwa.
Shin kun manta da maganar alƙawari na kare rayuwar mai shan koko da dukiyoyinsa?
Ina ji maku tsoro ranar amsa tambaya.
Ina ji muku tsoro ranar amsa tambaya.
Hadisi ingantacce a wurin bakin da baya ƙarya.
Manzon Allah, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, ya ce:
Dukkan ku makiyaya ne.
Kuma wallahi Allah zai muku tambaya akan kiwon da ya baku.
Kun shirya amsa tambaya akan sace ɗaliban Tegina da ke jihar Neja?
Mafi yawan su yara ne da ba su fara laifi ba har a gurin Ubangiji.
Ina jin tausayinku.
Ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasar tamu ta Najeriya.
Ya Allah, ina roƙonka ka kuɓutar da waɗannan ɗaliban da ke hannun waɗannan 'yan ta'addan.